Assalamu alaikum mutanen Najeriya da kewaye. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan, wanda ku sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri.
Assalamu alaikum.
Alaika salam, sanda dawowa.
Tun daga ƙofar gida nake jiyo wani kamshi mai daɗin gaske. Rabona da ji irin wannan kamshin a cikin gidan nan tun kina amarya.
Haba mijina, kada ka ce min baka da labarin Dr. Muhammad Sudan.
Dr. Muhammad Sudan?
Eh mana.
Ki sauri ki wannan labarin, wannan kamshin da ya riga ya kika mun kaina. Yawwa, ina jin ki.
Haba mijina, kasancewar kama abocin son kamshi da gyara shine ya bani damar da na yi tattaki har zuwa wajen Dr. Muhammad Sudan domin samo maka turaruka da mayukan da ƙamshinsu zai ƙawatar da kai. Ka san farin cikinka shine farin cikina.
Ai ko wannan kamshi da na ji yau ɗin nan ba ƙaramin farin ciki ne ba.
Ba a nan fa Dr. Muhammad Sudan ya tsaya ba.
To ina ga kin ce fa ba a nan kaɗai ya tsaya ba wajen kawo turarruka da waye, da me da me yake kawo Muhammad Sudan?
Ya shahara wajen kawo mana turaruka da mayuka na gyaran jiki, musamman maganin mata.
Kai.
Sannan kuma mijina, ba fa a nan kaɗai ya tsaya ba, Dr. Muhammad Sudan yana ɗauke da abubuwa na sirrin ma'aurata.
Har da sirrika na ma'aurata kike tunanin yake kawowa? To kin ga cuta ta. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A ina kika ce wannan bawan Allah yake?
Yana nan akan titin Zoo Road, Wajen asibitin nan na yara na Sheikh Isiyaka Rabi'u.
To ai tashi zaki yanzu, ba mu ga ta zama ba, domin mu je mu garzaya mu tafi wajen Dr. Muhammad Sudan domin mu je mu gyaro auren mu.
To shikenan mijina, mu tashi.